Labaran duniya daga Gani Ya Kori Ji Radio Online. To a cikin labaran duniyar na yau Asabar 4 ga watan Janairun shekara ta 2025 za ku ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta samu nasarar kama wasu matasa 20 da laifin aikata laifuka a jihar ta Kano. Ƙungiyar Dattawan Arewa ACF ta buƙaci sojojin Najeriya da su sake duba dabaru da hikimomi da suke bi wajen magance matsalolin tsaro a arewacin ƙasar nan da ma Najeriya baki ɗaya. Wata amarya ta zuba guba a cikin abincin baƙi a jihar Jigawa. Gwamnan jihar Nasarawa Injiniya Abdullahi Sule ya rushe majalisar zartarwar jihar tare da sauke sakataren gwamnatinsa. To kanin labaran kuka riga kuka ji, sai ku gyara zama domin jin cikakken sa tare da ni Ibrahim Adamu Dutse. To za kuma mu ɗauko labaran duniya daga jihar Kano da ke arewacin Najeriya. Da rundunar 'yan sandan jihar suka samu nasarar kama wasu matasa 20. Ana dai zargin matasan da aka kama da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma aiwatar da ɗabi'ar nan ta daba. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya zanta da wasu daga cikin matasan da ake zargi da aikata wannan laifuka.
Shekaru? Unguwa? Idan na tambaye ka zaka gaya min gaskiya?
Insha Allah.
Me da me kake sha?
Ina shan sigari. Da kuma syrup.
Da me aka kama ka?
Karfe.
Karfe. Karfen dan buda ne ko adda?
A'a.
Menene?
Karamin ƙarfe suya.
Eh?
Karamin ƙarfe ne.
Da sunansa?
Kamu biyu. Kamal Musa.
Unguwa?
Jayin sabuwar Madina.
Shekaru?
18.
Me aka kama ka da shi?
Ga wannan wuƙa ce. Salisu.
Shekarun ka nawa?
20.
Unguwa?
Rimin Kebe.
Da me aka kama ka?
Taba da ɗaya.
Bunyamin Isa.
Shekaru?
19.
Unguwa? Da me aka kama ka?
Wuƙa ce.
Me sunanka?
Bashir Bala.
Eh?
Bashir Bala.
Unguwa?
Jakara.
Shekaru?
21.
Da me aka kama ka?
Almakashi.
Eh?
Almakashi.
Kai tela ne?
A'a.
Me haɗa ka da almakashi?
Balla shago.
Da ƙarshe SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ƙara da cewa
Waɗannan matasa da kuke gani an kama su ne a wannan sabuwar shekara ta 2025. Idan za ku iya tunawa, farkon shekarar nan mun ja hankalin mutane, musamman matasa wanda suke harka ta daba, suna amfani da makamai daban-daban da kuma wato ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Mun ja hankalinsu akan cewa fa mun yi shiri na musamman don ganin cewa an magance duk wata barazana ta matsala ta tsaro a jihar Kano. Wanda mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Salman Dogo Garba ya ba da umarni ga dakarun 'yan sanda na Antidaba a ƙarƙashin jagorancin SP Hussein Gimba akan cewa a tabbatar da wato an kakkaɓe duk wata harka ta daba. Haka zalika kuma babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai shi ma an ba shi umarni wato da ganin cewa an ƙara tsaftace jihar Kano da duk wasu nau'i na laifuka. Waɗannan matasa da kuke gani an kama su ne wato a wurare daban-daban na faɗin jihar Kano, wato biyo bayan fitowa da suka yi da aikatawa da kuma wato yunkurin laifi. An kama su da kayayyaki na laifi kama daga kayan maye da waɗannan da kuke gani. To dai za mu ƙara jan hankalin matasa, kusan fa cewa duk wanda ya fito ya ce al'ummar Kano ba za su zauna lafiya ba, to fa ba za ta bar shi ya zauna lafiya ba. A shirye muke don ganin cewa an tabbatar da tsaro. Muna godiya ga al'ummar jihar Kano kuma na ƙoƙari da ake da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci.
SP Abdullahi Haruna Kiyawa kenan, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano da ke arewacin Najeriya. Bankin Duniya ya mika dala biliyan 1.5 a matsayin rancen waje ga Najeriya a cikin yunkurin gwamnatin tarayya na aiwatar da cire tallafin man fetur da kuma yin kwaskwarima Ga dokar haraji. Wannan na kunshe ne a bayanan rancen da Bankin Duniyar ya fitar a baya-bayan nan. Rancen wadda zai taimaka wajen farfado da tattalin arziki da aiwatar da manufofin kyautata harkokin kuɗi a cikin watanni 6. Bayanan bankin ya nuna cewa an amince da bashin ne a ranar 3 ga watan Yunin 2024. Kuma an saki kasan farko na bashin na dala miliyan 750 a ranar 2 ga watan Yuli na 2024, yayin da kuma aka turo wa Najeriya sauran kuɗin a watan Disamba. Kuɗin dai na dala biliyan 1.5 an baiwa Najeriya a bisa tsarin biya a lokuta daban-daban da nufin taimakawa wajen gudanar da ayyuka da za su farfado da tattalin arziki. Rancen farko na dala miliyan 750 da aka samu daga ƙungiyar ci gaban ƙasa da ƙasa na da tsawon shekaru 12 domin a biya, yayin da kuma rance na biyu, wato na dala miliyan 750, shi kuma za a biya a cikin shekaru 24 masu zuwa. A cewar Bankin Duniya, rancen da ta baiwa Najeriya zai taimaka wajen aiwatar da manufofin da za su kai ga farfadowa daga cire tallafin mai da daidaita musayar canjin kuɗi da kuma manufofin haraji. Idan za a iya tunawa dai, a watan Oktoban 2024 gwamnatin tarayya ta miƙa ƙudurin gyaran dokar haraji ga Majalisar Dokoki ta ƙasa domin neman amincewa, wadda dokar ta janyo cece kuce a tsakanin 'yan Najeriya, musamman shugabannin Arewa da suke zargin dokar ka iya janyo musu naƙasu. Gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, ya rushe majalisar zartarwar jihar tare da sauke sakataren gwamnatin sa, Barista Muhammad Ubandoma Aliyu. Gwamnan ya sanar da hakan ne a wani taron gaggawa da aka gudanar a daren jiya Juma'a, bayan tafiyar mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, wadda ya kai ziyara ta kwana ɗaya. Duk da cewa ba a bayyana dalilin wannan mataki ba, amma ana ta raɗe raɗin sake fasalin majalisar saboda zargin rashin ɗa'a daga wasu mambobin majalisar. Tuni dai al'ummar jihar suka kashe kunnuwa domin jin dalilin da ya sa gwamnan ya ɗauki wannan mataki. To daga jihar Jigawa kuwa, wata amarya ce ta zuba guba a cikin abincin baki. Auren da aka gudanar a ƙaramar hukumar Jahun da ke jihar Jigawa ya rikide daga murna zuwa tashin hankali bayan zargin cewa amaryar ta sanya guba a abincin da aka yi wa baki. Lamarin ya yi sanadiyar mutuwar mutum ɗaya, yayin da angon ya tsinci kansa a cikin mawuyacin hali. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, SP Lawan Shisu Adam, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce tuni aka fara gudanar da bincike. SP Lawan Shisu Adam ya ce, "Mun samu rahoton cewa ana zargin amaryar da saka guba a abincin baki, wadda ya sanya angon cikin yanayi mai muni. Tuni dai aka kama amaryar tare da wata mata guda ɗaya, kuma suna hannun CID domin ci gaba da bincike." Ya kuma ƙara da cewa duka waɗanda suka ci abincin sun sha wahala sosai, banda wadda ya mutu, kuma tuni aka sallame su daga asibiti. Sai dai ba a bayyana sunan angon ko mamacin ko kuma sauran waɗanda abin ya shafa ba. Rundunar 'yan sandan dai ta sha alwashin ganin an gurfanar da duk wanda aka samu da hannu a kan wannan al'amari. To labaran duniyar kuke sauraro daga sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Gani Ya Kori Ji Radio Online. Za kuma ku ci gaba da karanta rubutattun labaran duniyar da muka wallafa a shafinmu mai lakabin www.ganiyakoriji.com ko kuma ta YouTube channel, Facebook da Instagram, Gani Ya Kori Ji. To yanzu kuma labaran duniya zai ci gaba. Ƙungiyar Dattawan Arewa ACF ta buƙaci sojojin Najeriya da su sake duba dabaru da hikimomin da suke bi wajen magance matsalolin tsaro a arewacin ƙasar nan da ma Najeriya baki ɗaya. A wata sanarwa da jami'in watsa labarai na ƙungiyar, Farfesa Tukur Muhammad Baba, ya fitar a ranar Litinin, yayin da sanarwar ke cewa ACF ta nuna damuwarta kan yadda ake samun 'yan kurakurai a aikace-aikacen sojin. Ƙungiyar ta nuna takaici kan yadda jirgin yaƙin sojin ya yi lugudan wuta a wasu ƙauyuka biyu a ƙaramar hukumar Silame a jihar Sokoto a ranar Laraba 25 ga watan Disamba 2024 da muka yi ban kwana da ita. Harin wadda ya janyo mutuwar fararen hula 10 da jikata wasu da dama. Ƙungiyar Dattawan Arewan ta yaba wa gwamnatin tarayya da gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu bisa hanzarin kai ɗauki da ɗaukar nauyin jinyar waɗanda suka raunata ba tare da ɓata wani lokaci ba. A cewar sanarwar ƙungiyar, a kowane lokaci Tana ƙarfafa gwiwar hukumomin tsaro wajen yaƙi da kowane nau'in ta'addanci a faɗin ƙasar nan, amma ba hakan ne zai ba su damar kashe fararen hula ba, ba tare da sun ji ko sun gani ba. Ƙungiyar dattawan Arewan ta kuma nemi masu hannu da shuni da ƙungiyoyi da su kai agaji da tallafi ga waɗanda lamarin ya shafa domin rage musu raɗaɗin halin da suke ciki. Najeriya ta jaddada aniyarta ta tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yammacin Afirka. Gwamnatin tarayya ta jaddada ƙudurin nata na tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yammacin nahiyar Afirka, duk da jawabin da shugaban jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya yi a baya-bayan nan, wadda yake kallon jawabin a matsayin zargin da ba shi da tushe ballantana makama. A wata sanarwa da ministan kula da harkokin wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Maitama Tuggar, ya ce sam ko da wasa Najeriya ba ta da niyyar yin zagon ƙasa ga tsaron Nijar, a maimakon haka ma ta zaɓi ta mutunta da ɗaɗɗan tarihin da ke tsakanin ƙasashen biyu. A matsayinmu na 'yan uwa kuma makwabta, Najeriya da Nijar suna da daɗaɗɗen tarihi da al'adu a tsakani. Da naka zarge-zargen ba su da tushe ballantana makama, wadda ka iya haifar da tashin hankali marar ma'ana. Tuggar ya kuma ƙara da cewa muna maraba da kuma ƙarfafa buɗaɗɗen tattaunawa mai ma'ana tsakanin gwamnatocinmu. Muna kuma gayyatar shugabannin Nijar da su zo mu haɗu tare wajen tattaunawa ta gaskiya domin magance matsalolin da suke fuskantar mu. To labaran kenan, amma kafin na yi sallama da ku, ga kaɗan daga cikin kanin labaran da kuka riga kuka ji. Tun da farko kun ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta samu nasarar kama wasu matasa 20 da suka kware wajen ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma gudanar da ɗabi'an nan ta daba a cikin wannan shekara da muke ciki ta 2025. Haka zalika kun ji cewa da ƙungiyar dattawan Arewa ACF ta buƙaci sojojin Najeriya da su sake duba dabaru da hikimomin da suke bi wajen magance matsalolin tsaro a arewacin ƙasar nan da ma Najeriya baki ɗaya. Haka zalika kun ji cewa gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, ya rushe majalisar zartarwar jihar tare da sauke sakataren gwamnatinsa, Barista Muhammad Ubandoma Aliyu. To labaran kenan. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Gani Ya Kori Ji Radio Online, sai kuma editan da ya tace labaran, Muhammad Sardauna, ni da na gabatar, Ibrahim Adamu Dutse, ke cewa muni lafiya.